Wata takarda da ta ɓulla daga fadar Mai Martaba Sarkin Katsina a ranar 19 ga wannan wata na Janairu na shekarar 2023 da muke ciki, wacce take bayyana cewa Ƙauran Katsina, wanda shi ne Hakimin Rimi, Aminu Nuhu, an kore shi daga kujerarsa bayan wani kwamiti da gwamnati ta kafa ya same shi da aikata laifukan da mutanensa ke zarginsa da aikatawa. Mai magana da yawun masarautar Katsina, Ibrahim Bindawa, ya tabbatar da matakin tuɓe rawanin basaraken. Ba a karon farko kenan ba da ake sauke sarakuna a yankin arewa maso yammacin Najeriya sakamakon zarginsu da goya wa 'yan ta'adda baya. 'Yan ta'adda da ke ƙaddamar da hare-hare ba ji ba gani sun kashe mutane da dama a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, musamman a Katsina, Zamfara, Sokoto da Kaduna, tare da raba miliyoyi da muhallansu da maida mata da yawa zawarawa.